Haladu ya yi wa Maryam ciki. Ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru. Shi dai wannan basamudan da kuke ganin sa sunansa Haladu. Kuma Haladu dakare ne na wata tsohuwar masarauta mai suna masarautar Mama. Masarautar Mama wata masarauta ce wacce ba kowa ake gayawa ba sai ɗaiɗaiku a cikin garin nan. To masarautar nan tana da tsauri sosai saboda 'yan garin ba sa jin magana. Duk dokar da mama ta sa ba sa ji sai sun karya. Kwatsam wata rana sai mama aka fiye mata sata a cikin masarauta. Ashe wannan satar da ake mata ba kowa ba ne sai wani yaro da ake kiran shi Iliya. Iliya kuma ba abin da ya iya sai dai ya sata a masarautar nan, ya ebi kuɗaɗe ya je ya caca, ya yi ya bi 'yan mata. Duk yarinyar da ya sani a cikin garin nan, Iliya yana iya zuwa ya biya ta kuɗi don ya mu'amala da ita. Iliya a cikin masarautar nan yake. Sai dai mama satar da ake mata ta rasa gabaki ɗaya wanda yake mata sata a garin nan. Daga nan mama ta je ta samu mijinta mai suna Sarkin Mama. Sarki ana mai laƙani da Sarkin Mama saboda mama ita ce kamar sarauniya a cikin masarautar nan, saboda shi ba shi da ko sisi, mama ce ta aure sa. Daga nan mama ta ce ta je ta same shi a cikin ɗaki ta ce, "Sarkin Mama, ina so ba gaskiya zan sa doka a garin nan." Tom shi ba shi da wani fawa a kan mama, duk abin da mama ta faɗa shi yake bi. Sai yake ce mata, "Yanzu mama, wace iriyar doka za ki sa?" Ita ce, "Eh, abin da ya sa na zo wajenka kenan mu yanke hukunci." Sai ta ce mai, "An fiye min sata a masarautar nan kuma an rasa wane ne." Daga nan ya ce, "To ba matsala, duk abin da kika yi niyya ki yanke." Daga nan ta ce, "To ba matsala." Sai ta tara al'umma da masu gari da masu unguwanni da kuma wanda ake jin maganar su da masu kuɗi a cikin garin nan. Sai ta fito ta ce, "A cikin wannan masarautar ta mai albarka an fiye min sata kuma an rasa wane ne." Daga nan ta ce, "Zan kawo wani dakare wanda zai ringa kare garin nan ga ɓarayi." Nan ta je ta ɗauko wani basamude. Basamudan nan sai ya ce, "Yawwa, amma kuma ni yanzu an ɗauko ni zan fara aiki. Amma kuma kafin na fara aiki ina da dokokina, in kun yarda da shawarata zan faɗa." Sai mama ta ce, "Ba matsala, muna jin ka." Ya ce dokarsa ta farko, da sassafe zuwa ƙarfe 7 ya yarda mutane su fito. Amma kuma daga 7 na dare bai yarda kowa ya fito ba. Sai mama ta ce, "Kai, wannan tsaurin naka ya yi yawa." Sai ya ce, "Eh, shi ne dokarsa, in an yarda zai aiki, in kuma ba a yarda ba gaskiya ba zai wannan aikin ba." Daga nan suka amince da tattaunawar nan da aka yi a cikin masarauta. Kowa da mai gari da masu unguwanni da sarakuna da masu kuɗi suka ce sun yarda da wannan dokar. Daga nan aka ce, "To shikenan, duk wani sarki da ya sani da mai gari da mai unguwa in ya koma cikin gari ya faɗa wa al'ummansa." Daga nan aka sa wanda suke sanarwa suka sanar, suka gida-gida, layi-layi suka sanar. Suka ce, "To mama ta sa doka, duk wanda ya kai ƙarfe 7 na dare sam akwai basamudan da zai mai rashin mutunci ko kuma ya kashe shi." Duk ya fito ya faɗi abubuwan da zai ya ce, in mace ce zai lalata da ita, in kuma namiji ne zai kashe shi. Nan ya fito ya faɗi dokokinsa, kuma sannan aka bi gari-gari aka faɗa. Daga nan kowane mai gari da kowane mai unguwa ya ja wa al'umman shi kunne. Nan ake bin wannan dokar. Sai dai duk da haka mama take mamaki, wai me yasa har yanzu ba a daina mata sata a cikin masarautar nan ba? Ba ta san wani ɗan iskan yaron ba ne Iliya yake sata. To akwai wata yarinya da ake kiranta Fatima. Fatima yarinya ce mai basira, sai dai Fatima ita kuma a cikin masarautar nan ba ta jin magana. Saboda Fatima business ɗinta na cikin dare ne, ita ma burinta ya za ta ringa bin maza. Tom wannan dokar duk da an sa Fatima, Fatima ba ta jin tsoron ta fita daga cikin wannan masarautar. Kusan wata rana ta fita kenan, sai Haladu ya ga kamar mutum ne ya fito. Haladu yana duba sai ya ga yes, ai mutum ne. Sai ya biyo, sai ya ga Fatima ce. Yana ganin ta sai ya ce, "Fatima, ina za ki je? Kina 'yar gidan masarauta kuma sannan kin san dokoki, ki fito." Nan fa ta fara ba wa Haladu haƙuri. "Haladu, dan girman Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Ya ce aikin gama ya gama. Yana kama wuyanta sai ya karya. Da sassafe mama tana fitowa sai Haladu ya kawo gawa. Sai mama ta ce, "Aikin ka yayi kyau." Sai aka kirawo iyayen Fatima a cikin masarautar nan suke ga Fatima a mace. Sai mama ta ce, "Doka ce ta hau kanta, dan Allah ku yi haƙuri." Daga nan suka ɗau 'yarsu aka je aka yi jana'izarta, aka zauna aka yi zaman makoki har aka gama. Mama ta fito ta sake cewa, "Wannan doka ce wacce in dai ba a daina min sata a garin nan ba, wallahi babu wanda zai sani in sauke wannan dokar." Daga nan mama ta ce Duk wanda kuma yake so ya daina abubuwan da ake min a masarautar nan ya daina. To mama ta manta da wannan ɗan iskan yaron Iliya shi yake yin sata. Rana ɗaya kawai Iliya ya shigo cikin masarautar nan ya ji ba shi da kuɗi zai je ya caca. Yana zuwa sai ya ga wata sarƙa a saƙe a can an sa ta. Yana zuwa kawai sai ya cire. Yana cirewa ashe wannan dakaran ya gani. Sai dakaran nan ya biyo Iliya. Yana biyo sa sai ya kama shi. Aka ce mama an kama wanda yake miki sata. To da tsakar dare ne Haladu ba shi da damar da zai iya kashe Iliya. Nan mama ta samu ta ƙwace shi sai take tambayar Iliya, Iliya me ban baka ba ci da sha da komai a cikin masarautar nan, me yasa kake mun sata? To akwai wani ɗanta mai suna Mustapha. Nan fa Mustapha ya ce mama kawai ki bari Haladu ya kashe shi tunda ba zai daina sata ba. Nan fa ta ɗau shawarar wannan ɗan nata aka kashe Iliya. Sai mijinta ya fito ya magana ya ce kamata a ce a daina kashe mutane. Kin ga yanzu haka an samu an kashe mutum biyu kuma iyayensu ba daɗi suke ji ba. Sai mama ta ce Tom ya za a ringa mun sata? Tom daga nan Hajara sai ta fara ita ma fita daga cikin wannan masarautar. Hajara yarinya ce ƙarama mai shekara 25, sai dai ita ma ta biyo Fatima tun da suna wannan abu. Wannan dokan ne ya sa Hajara ta zauna a masarauta. Hajara da ji talauci sai ta fara fita ta fara fita. Tom ta san yadda take yi wa Haladu wayo. Hajara yarinya ce mai wayon masifa saboda Haladu daga ya hango Hajara kafin ya zo wajen sai ya nemi Hajara sai ya rasa. Nan fa ya ce gaskiya wannan yarinyar in bata daina wannan abun ba tsaf zan murɗe mata waya. Daga nan ya ce tom shikenan. Sai ya je masarauta ya samu sarki ya gaya mai ya ce sarki ina da wata magana ne. Aka ce haba Haladu ai kai duk abin da kake so a masarautar nan ka faɗa kawai. Ya ce eh ni ba dukiya nake so ko kuɗi ko wani abun ba. Kawai na zo kawo ƙarar wata yarinya ne da ba a hankula in ba ka ba ita ma za ta rasa ranta. Sai aka ce Tom Haladu muna jin ka wata yarinya ce? Sai aka ce Hajara. Nan fa sarki ya kirawo Hajara ya mata faɗa ya ce Hajara ki shiga taitayinki. Kin ga mama ba ta da mutunci. Mama kuma tunda ta sa dokan nan wallahi ba za ta janye ba. Kuma ke ma tsaf za a kashe ki kuma ni ba abin da zan iya. Daga nan ta ce Tom ba matsala in Allah ya yarda zan daina. Daga nan Hajara da aka yi mata wannan faɗan kawa an tunzura ta ne. Sai wani saurayi ya kirawo ta ya ce Hajara ga ni na zo fa da mota ina bayan gidanku ya kamata ki fito. Kwatsam sai Hajara ta fito. Hajara tana fitowa sai ta ga Haladu yana bacci. Sai ta tsallake shi, tana tsallake shi sai ta je ta wannan motar suka gama mu'amalarsu. To dama an ce rana dubu ta ɓarawo rana dubu ta mai kaya. Hajara a nan wannan saurayin ya tura mata mahaukatan kuɗaɗe. Ashe shi ma ɗan gidan sarki ne saboda suna ganin 'yan gidan sarakai ne kawa ba za a iya musu komai ba. Shi yasa suke tata rashin mutuncinsu. To daman Haladu kamar ya ga lokacin da ta fita ta mata yake. Tana dawowa sai Haladu ya biyo ta da gudu gajab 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 gashi ƙato yana kama ta. Nan fa mutanen gari suka fito. Daman da tsakar rana ne aka zagaye shi aka ringa ba shi haƙuri. Haladu ya ce ina wallahi ba zan rabu da ita ba. Kawai ya ɗauke ta ya je ya mu'amala da ita. Nan fa ya mata ciki. Cikin da ya mata an bayar Haladu aljani ne saboda halittarsu wasu irin mutane ne. Yana mata ciki tsawon kwana 2 kawai aka ga wannan cikin ya fito. Nan fa mutane suka zo suka zagaye shi. Nan mama ta ce talla ku matsa ku bamu waje. Abin da Haladu ya yi daidai ne daman ya fito ya gaya. Daga nan Hajara ta shiga taitayinta ba ta ƙara yin wannan abubuwan ba. Haladu daga nan mama ta ce duk wanda ka kama ni na baka doka da oda ka kashe shi ko kuma ka murɗe mai waya. Daga nan Haladu ya wata dariya ha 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 gaskiya mama ina godiya. Sai mama ta ji ta kwanta tana bacci. Kwatsam wata rana sai ɗanta mai shekara 18 sai ya ji wani fitsari ya matse shi. Shi kuma Haladu ya shigo cikin wannan gidan. Yana shigowa sai ya kama wannan ɗan nata. Yana kamawa ya fito waje zai fitsari. Kawai Haladu ya murɗe mai wuya ya mutu ya bar shi a wajen nan. Safiya tana yi mama tana zuwa sai ta ga ɗanta a mace. Nan fa ta fara kururuwa ta fara ihu. Wayyo Allah na ɗana ya mutu ɗana na mutu wa ya kashe min ɗa? Sai Haladu ya ce mun ga ɗanki ne ya fito da cikin dare zai fitsari kuma dokan nan babu wanda aka cirewa don haka na murɗe mai wuya. Daga nan ta zo ta ringa dukan Haladu tana cewa amma baka da mutunci kai mahaukacin ina ne har ɗana za ka kashe. Sai al'umma suka zo suka taru suka ce a'a mama bai kamata ki faɗi wannan maganar ba. Su sauran da aka kashe musu 'ya'yansu ba mutane ba ne ba. Daga nan mama ta Ɗanta aka je aka yi jana'izar shi. Sai sarki ya bata shawara ya ce ya kamata a ce ki janye wannan abin da yake. Daga nan ta ƙara tara sarakuna da manyan mutanen gari ta ce, ni mama, wannan dokar da na sa na janye, da kuma ni da kuma wanda suka rasa 'ya'yansu, don Allah ina neman afuwa a gare su. Daga nan mama aka janye wannan abin. Nan fa Haladu ya koma cikin daji. Daman aljani ne na cikin daji wanda yake fitowa, amma kuma an saba da mutane. Daga nan gari ya zauna lafiya, kowa ya ci gaba da mu'amalarsa. To kada dai ku manta, duka duka dai a nan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, ku ta mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu raka muku zafafan ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.